A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙungiyar Hezbollah ta bayyana cewar ba za ta taɓa ajiye makamanta ba matuƙar ba ƙasar Iran ce ta ba su umarni ba. Sannan kuma za ku ji cewar wato ƙasar Amerika ta fara ƙirƙirar wani sabon jirgin yaƙi marar matuƙi wanda i kala da wato Shahed na ƙasar Iran. Haka zalika ƙasar Iraki ta barranta kanta da wato ayyana ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙungiyar Houthi a matsayin 'yan ta'adda. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon ta bayyana cewar babu wata ƙasa da ta isa ta sa ta ta ajiye makamanta matuƙar ba a ƙasar Iran ce ta yi umarni ba, wanda ƙungiyar ta bayyana cewar wato duk wasu abubuwa da suke yi suna yi ne da umarnin ƙasar Iran, wanda suka bayyana cewar don haka wata ƙasar ba ta isa ta sa su sun ajiye makamai ba. Ba wai ga gwamnati ba, ga kowace irin ƙungiya ko kuma kowace irin gwamnati, ƙungiyar Hezbollah a shirye take ta shiga yaƙi da su matuƙar wato aka wato nemi a tayar musu da hankali na lallai sai sun miƙa wato makamansu, inda suka ce duk abin da suke yi ƙasar Iran ce take ba su umarni, wanda suka bayyana cewar ƙasar Iran ce kaɗai za ta sa su wato su ajiye makamansu su ajiye, amma babu wata gwamnati da ta isa ta sa su su ajiye makamansu. Ƙasar Amerika ta fara ƙirƙirar wani sabon jirgi wanda i kala da wato Shahed wato 136 na ƙasar Iran, wanda wato ƙasar Amerikan dai ta fara ƙirƙirarsa ne duba da wato irin yanayin haɗarin jirgin, wanda ƙasar wato Amerikan ta ga wato amfaninsa a daidai lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 da ƙasar Isra'ila, wanda wato ƙasar Iran ta bayyana cewar wannan babbar nasara ce a gare ta, ƙasar Amerika ta fara ƙirƙirar wato makaman da wato ƙasar Iran ɗin ta yi amfani da shi. Wanda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar wannan ya tabbatar da cewar wato ƙasashen duniya sun fara wato amincewa da fasahar ƙasar Iran ɗin, wanda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar za ta ci gaba da wato ƙera jirage marasa matuƙa da kuma sababbin makamai waɗanda ba a taɓa ganin su ba. Wanda wato a yanzu dai wato ƙasar Amerika tana nan tana ci gaba da wato kwafar wato ƙirar wannan jirgi Shahed wanda take ƙera a ƙasarta. Wanda ita kuwa ƙasar Iran tuni ta daɗe da ƙera waɗannan jiragen bila adadin. Sai dai wato a ta wani ɓangaren ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar duk yanda ƙasar Amerika za ta ƙirƙiri irin wannan jirgin, ba ta isa ta wato ƙirƙiri tsari da zubi da kuma wato kalar haɗarin da Shahed yake da shi ba. Wanda wato jirgin Shahed dai kowa ya san wato jirgi ne mai matuƙar wato mugun gudun tsiya da kuma matuƙar haɗarin tsiya, wanda wato ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar ƙasar Amerika sai dai ta yi abin da za ta yi, ko kuma in ce sai dai ta yi iyayenta domin ta ga wato ta haɗa wannan jirgin, amma dai ba zai taɓa kamo kala da kuma wato haɗarin da na ƙasar Iran yake da shi ba. Ƙasar Iraki ta barranta kanta da ayyana ƙungiyar Hezbollah da kuma wato ƙungiyar Houthi a matsayin 'yan ta'adda, wanda ƙasar Iraƙin ta ce wannan ba daga ita ba ne. A kwana ukun dai da suka gabata ne wato raɗe-raɗe da kuma wasu takardu suka fito na cewar wato ƙasar Iraki ta ayyana ƙungiyar Hezbollah da ƙungiyar Houthi a matsayin 'yan ta'adda, wanda daga baya kuma wato ƙasar Iraƙin a gwamnatance suka bayyana cewar wannan duka ba daga su ba ne, wanda suka bayyana cewar kawai wani kuskure ne wanda aka yi ya fita, kuma wato ƙasar Iraƙin tana nan tana ci gaba da bincike domin tabbatar da gano masu wato waɗanda suka yi wannan rubutun, wanda kuma za ta hukunta su. Inda ƙasar Iraƙin ta bayyana cewar babu yanda za a yi ta bayyana ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙungiyar Houthi a matsayin 'yan ta'adda, wanda ta ce wannan ma ba mai yiwuwa ba ne, sannan kuma ta tabbatar da cewar wato ƙungiyoyin Hezbollah sannan kuma da ƙungiyoyin Houthi wato ƙungiyoyi ne masu kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiyoyi ne na musulmai. Don haka wato ƙasar Iraki ba ta da wata masaniyar takardar da ta fita na wato sa hannu da kuma cewar wato ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙungiyar Houthi 'yan ta'adda ne, inda ta ce tana nan tana ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka yi wannan abun, sannan kuma ta hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Inda a ƙarshe ƙasar Iraƙin dai ta nemi afuwar waɗannan ƙungiyoyi duba da wato irin kuskuren da aka samu, wanda ta ce a yanzu haka tana nan tana ci gaba da bincike. Wanda wato ƙasar Iraƙin ta bayyana cewar ƙungiyar wato Hezbollah wato ƙungiya ce ta musulmai, sannan kuma suna ƙasar musulmai wato ƙasar Lebanon. Haka zalika ita ma ƙungiyar Houthi.
wato ƙasa ce ta musulmai, kuma su ma musulmai ne wanda suke kare haƙƙi da rayukan al'umma baki ɗaya, wanda su ma ƙasa ce nan ta musulmai, ƙasar Yemen, inda wato ƙasar Iraƙin ta bayyana cewar tana nan tana ci gaba da bincikenta. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.